Kan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Zan kan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa, cikinta bai bar kowa ba, mai taimako ko sadaka, 'ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa, na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba, kansa a yau na yi tsokaci.
To.
Zan je gurin wannan shaki Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
Ai da ka ƙyale shi tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani, da ka rabu da shi kawai.
Banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi, kin ji?
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su, in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Aha. Ki kulle min ɗakin.
Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, na ka rabo na ka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa.
Wai me yake faruwa ne haka? Duk na gan ku wani iri.
Gaskiya anta akwai matsala fa.
Ta me?
In dai har baba bai yi mana ɗinkin ankon nan ba, ba dama mu shiga cikin jama'a. Sai dai mu zama ware, kowa muna ganin yayi ankon nan ya sa, mu kaɗai ne kawai ba za mu yi ba. Gaskiya ya kamata a sa baba ya mana ankon nan.
Gaskiya ne in dai baba bai mana anko ba, wallahi ko nan da ƙofar gida ba za mu ƙara fita ba. Shikenan a cikin ƙauyen nan shikenan mu mun zama mu ne masu abin faɗa. Gaskiya ni shikenan in dai bai kawo mana ba, gaskiya ni ba zan ƙara fita.
Kwantar da hankalinki. Kin ga, ku kwantar da hankalinku ku banni da shi. Wallahi idan ya dawo gidan nan, haba yaya. Fi sabilillahi yaran nan tun suna yara har sun zama 'yan mata? Babu sabon kaya kullum gumama? Wallahi idan ya dawo cikin gidan nan sai ya muku anko. Sai ya ba ku kuɗin anko, ba zai yiwu ba. Mu ba mu sa ba, shi bai sa ba, yara ba sa ba, gaskiya ba zai yiwu ba, ku banni da shi.
Atika kenan. Atika, sai ka ce baki san halin Alhaji ba? Ai a zato na yaran nan sun zo miki da irin wannan zancen, ko ba su zaki ki ba su haƙuri saboda kin san ba zai yi ba.
Yaya abun yayi yawa. Ba za a ƙyale shi haka ba, ku koma ciki.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Alhaji dai tsakaninmu da shi sai dai mu bashi sai Allah ya saka mana. Domin ni na tabbatar irin zaman da muke yi da Alhaji a cikin gidan nan, idan muka je lahira ranar gobe kiyama Allah zai mana hisabi tsakaninmu da shi, saboda idan cutarwa ne ma ya riga ya cutar da mu, haƙuri dai ya zama dole mu yi haƙuri da shi.
Duk da haka, mun san da haka, amma ki ƙyale ni da shi, wallahi sai ya masa anko.
Salamu alaikum.
Sai ko a nan ka jure ai yayi. Kai ne ne?
Eh, Allah ne. An tashi lafiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Ai yaro ne suke kawo kaya.
Ayya.
A jakai ne sai su juya.
Ayya.
Eh.
Wallahi, wallahi na samu cikon ne.
Wallahi shi na biyan zan karɓi da in karɓi kuɗin sai in haɗa sai in je in kai musu in karɓa.
Haka ne.
Wallahi kuma ka san yau da man yau muka yi da su.
To.
Wallahi.
Za a kai masu kenan.
Eh, za a kai musu Allah ya na samu cikon.
Da aka ce
Yawan da kana bani kuɗin sai in je in haɗa sai in bayar sai in karɓa. Wallahi.
Wallahi wallahi.
Na.
Wato da na san zaka zo yau. Kuskuren da aka kai ne kai da kai ne ka ɓata mana rai. A irin wani sai ka ce rana kaza. Ka dai ɓata mun kawai ka bani haƙuri. Dalilin ce ka bani haƙuri kaga yanzu kuɗi suna duk wanda sai da na ɓoye su a cikin Na adana su yadda ba wani abin duk lokacin da ka zo nema a ɗauko a baka.
Yawwa. To ka yi haƙuri amma in manta kai ai na ce maka yau muka yi da su dama. Ka yi haƙuri.
To ai ita uwar gidan kasan ita take aje aje a wurin.
Eh, Allah sarki.
Eh, to ta tafi unguwa. Ɗaki a kulle an ta sa ta datsa makulli a ɗakin. Kuma da na san zaka zo wala ba zan bari ta uwa. Dubiya ne fa, dubiyan ma fa wai kanwar matar kaninta. To ita ce ƙawarta ta haihu. To shi ne tace za ta leƙa na ci da ka gani nan mutum ne na kirki mai kula da kowa.
Kuma kuɗin a cikin ɗakin aka To wane irin kwaɗa kullun ɗakin da shi?
Eh, ta kulle ta.
To a buge shi mana malam.
Ban iya wannan ba. Na ai ba daɗi. Ai shi irin wannan ba daɗi. Kana da iyalinka ka keta haddin sauran da kai ma kai sai su keta haddin ka.
A ni wanda an buge kwaɗon a bani kuɗin ni idan na je daga can sai wani kwaɗon sai in kawo wallahi sai a rufe mata.
A ka bace saƙon kai za abin za a yi. Ai yanzu da shauran lokaci. An jima da yamma sai ka dawo lokacin ta dawo.
Ana. Kawai ba ban maganar da yamma kawai dai a bar shi kawai gobe amma wanda yamma ne malam.
Yawwa!
Da safe ne sai jan ga musu ya
Yau shi kenan.
Yau da sassafe sai zan karɓa an kai musu.
Shi kenan. Wala abin za kenan. Ya gidan naka lafiya?
Lafiya lau.
Ya dabbobin?
A lafiya kalau.
Ya iyalinka?
Na da lafiya.
Sai madalla. Ashe ya ci ba ta dan murgude kafa.
Eh wallahi.
A abin bai dame ka ba sai maganar kuɗi. Baka da laifi. Ni karmani ne da jamu. Allah, Allah na roƙe ka Allah. Allah ka kama yadda zan yi in rabu da bawan Allah na lafiya in samu kuɗin zan bashi. A kawai wani surukuta ya sa jin kunya. Allah ka taimake ni.
Baka ce da ni komai ba Alhaji.
Eh, sannu da zuwa.
Na ce ya kake so mu yi da wannan magana kuɗin?
Eh, maganar kuɗi ni dai ina na kan aƙidata.
Aƙidar ka sai ka ce baka aƙida saboda Allah.
Ka san na gaya ma da farko na ce da kai wai kuɗin nawa ne kuɗin?
Kuɗin nan fa magani na shanye da magani aka nema min.
Eh, har nawa?
Kuɗi ₦10,000 ne kacal.
A ya da ka rinka cewa kacal yanzu baban 10,000 ai ta fi ƙarfin a ce mata kacal. Sai dai ka ce kuɗi ne mai yawan gaske zunzurutun kuɗi ko kuma tsabar tantagaryar kuɗi har ₦10,000. 10,000 fa ba ₦10 ce ba.
To yanzu kuma mai ɗaya ne ba magani na sha da su ba.
Na ba da shawara na ce a samu ararraɓi. Idan an samu ararraɓin nan an ya gibi da zugun nan.
A raɓe a ina? Na ce ararraɓi a raɓe a ina wa zai raɓe?
To ai ni dai wallahi tallahi in na ce ma za a samu 10,000 na ma ƙarya. Babu su kuma ni ba zan iya zare tsurar kuɗi tsabar kuɗi har 10,000 na bayar ka shanye magani da su ba.
To kuwa za a ji kunya saboda kuɗi ba nawa ba ne. Kuɗi na sirikinka ne muka karɓa ya ranta mu ya washi mahaifin waccan mai waccan ɗakin babban.
Eh, wannan baban Hajara kenan.
Yawwa ita ce babba.
To ai ta kwana gidan sauƙi.
Na mahaifin
Siriki na mahaifin Hajara. Baba ai an ranci kuɗi a gurin da ya dace. Shi ma mai zuciyar taimakawa ne. Kuma ba wani ɗaga murya da zai yi.
Sannan ka nemo kuɗin shi a bashi.
Eh, to ai nace zan bayar ɗin nema ƙarya. Ai ta layi guri na babu 10,000 nan baba.
Lalle ilalla za ka ji ni cikin mari.
Lalle kama na san shi mahaifin Hajara ai zai iya karɓo ka. Zai iya karɓo ka.
Gudawa ta dawo da mai dani.
Je raka ka. Je raka
ka. Ka tashe ni na ji gudawa gudawa.
Ai haƙuri wallahi guri na ba za a samu 10,000 nan ba.
Tashe ni don Allah gudawa nake ji.
To.
Eh.
Ya kwa.
Sannu, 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 sannu.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa, yawwa, sannu dai.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina
A yi haƙuri, hanyoyin lada da nake maka suna da yawa.
Yawwa. Kai, ko za ka bani da wuri a nan da ka bani buta na shiga.
Ko ɗaga kan nan ma da na yi ƙoƙari. Butocin ne, butocin da yake kula muke amfani da ita.
To kai, to kai ni gida, kai ni gida.
Kula, kula to.
Siya ta zumbali da ruwa cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka
Yanzu ba za a
A yi haƙuri.
‘ya'yansa ma ba su koshi
samu kuɗin ba.
Wallahi ba 10,000 nan.
ba, bai bai wa baƙo ko ruwa na
Wallahi ba za a samu 10,000 nan ba. Allah kiyaye.
To shi ke.
sha halinsa kuyodu ba, marowaci bai riba, kansa yau na yi tsokaci.
Eh, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Haka kullum 10,000 wasa ce har ka rinka cewa kacal.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai. Malam, wannan sallama da ko a ban ɗaki ne kamata ka min gyaran murya. Wallahi. Salamu alaikum. Bai ma ji sallama ba belle ya amsa ba. Ko ba shi ba ne. Malam, ha? To akwai matsala cikin lamarin nan. Daga ajiya min malam. Mutane ba amana ta yi karanci wallahi. Amana ta yi karanci malam.
Sai dai a yi haƙuri, wallahi mun kaɗa mun raya. Alhaji ya ce babu kuɗin nan. Ba kuɗi.
Ba a samu kuɗin ba.
Haka ya ce ba shi da su.
Na shiga wani hali kuma daban. Kuɗin nan a ce Alhaji ya ce babu. Duk ƙasar da duk karkarar nan. Eh? Duk karkarar nan wa ake da kuɗi in ba shi ba? Amma sai da ya ce babu. A ce an rasa kuɗi wurin Alhaji. Ya dai ana kawai. Sai ba zai bayar ba kawai.
Yanzu saboda Allah aka ce Alhaji ba shi da kuɗi. To ina za a samu kuɗi a gurin wani a garin nan hallu?
Hayya.
Yanzu ya hana.
Ya ce babu.
Ya hana ni ki daina takarda.
To ai shi ne abin da ya ce wai shi zan faɗa ai.
Ni babban magana na gurin.
To,
Kin ga kuɗin? Ba na wani. Na masu gaya miki.
da gaske.
To a yanzu magana da ke gaya miki ma. Dunnan gurin ya zo ana tambaya in ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Yanzu addu'a ta guda biyu ce nake nema. Na ɗaya, Allah raba mu da shi lafiya. Don ta kadari ne wannan ya wannan ta kadari ne. A mutumin da yake wasa da kura da maciji da ke iyaye shi suka dawo da shi gida.
Yanzu hallu ya za mu yi da kai? Saboda ni ka ga yanzu a kwance nake, ba fita nake yi ba, ciwon nan kuma.
Don haka fa da ba da kuɗin nan yadda kake.
Ciwon nan kuma ya cinye duk wani abu nake da shi, ba ni da kama sai ya za mu yi da kai yanzu?
Ayya, ayya. Ni kaina da ina da shi ni na yi din an gama magana ba ma zan tambaya ba. Da ba zan tambaya ba.
To yanzu malam ya za a yi kenan?
Ma wannan kai ta kadarin yaro.
Allah ya za a iya za a iya zai banda haƙuri ya zai iya.
Ni fa hannu na aike ta. Har na sa ce idan an samo kuɗin ni ma ta amso mun ko da ɗan 1,000 ce. A sai mun ɗan kayan ciki, a mun farfesu, bakin nan ba daɗi, ba na iya cin komai.
An don Allah ina zo a babbatun an sai da kaza wani kaza babu dai kuɗi koro.
Kuma gaskiya ne malam, za a ɗan samu ƙarin 1,000 ne?
Ba na iya cin komai, bakin ba daɗi.
Da azumi kawai. Ƙara sa azumi.
Azumin azumin nan sai dai a yi kawai.
Don Allah don annabi ku ƙyale ni. Don Allah zazzaɓi ne ma yana kama ni ne tun yanzu.
Barka da zuwa.
Ba gaji.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya hanya?
Mun gode.
Madalla.
Kai Alhaji, ba wani ne ya sa na zo ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yaya zan ba da kuɗi 10,000? In ƙirga kuɗi 10,000 ba nawa ba ne.
To.
Na ɗauka saboda mahaifinka bai da lafiya. Ko? Sannan na ba da wa'innan kuɗi.
Kuma shiru shiru a ce wai an zo an tambaye ka wai kai ne ka aiko ka ce kai ba kama da su.
To da Allah ina da tambaya.
Tambaye ni.
Da Allah taimaka a ban ansa.
Eh.
Kuɗin nan naira dubu tsabar kuɗi har ₦10,000 nan. Ni ne na karɓi kuɗin nan da hannuna a wajenka na ci ko ko a'a tsoho na ne irin ci kuɗi a wajenka ya ci?
Gwagwanci mahaifiyarka ita ce ta guri na ta karɓi kuɗin, kuma mahaifinka za a yi wa magani.
To je a samu tsohuwa ta yi ƙoƙari ta nemi 10,000 ta baka ta mayar ma da gurbin kuɗinka. Amma ni babu kira ban ga abin da zai ci gawayi.
Anya.
Wallahi tallahi. Ai baka sani ba, na faɗa na ƙara faɗa. Wannan akwai rashin gaskiya a cikin wannan magana. Ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yarda. Yanzu misali da shekaruna da ɗan abin da na samu na tarkata na ajiye na ɓoye na rakaɓe. Ai bai kai naku ba. Kai ka ce baka da shi na yadda. Amma ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yarda. Kaga wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan maganar.
To bari na to na ga kana so kai min shigantaka.
To.
So kaje kai min shigantaka, to bari ga maka. Wallahi ko ba komai kai guga in bai tsiran komai zai da igiya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba wani mutum taimakawa da nai saboda ƴata da kake aure, ai na cancanci ka tausasa mana ka kawo kuɗin nan ka ba da. Abin da yasa na gaya maka haka, idan kuɗin ne ba za ka ba da ba, to bari in warware maka. Billahi zan ɗauke ta in mai da ita gida. Ban ce na kashe maka aure ba, amma zan mai da ita gida. Idan ka ba da kuɗi kaga sai ka idan ba sai ka ba da kuɗin sannan za ta dawo.
Yau ita wannan Hajara ba?
Eh.
Ita Hajara?
Wanda kake aure.
An zo gurin ji mai tsoron wanka. An zo gurin ji mai tsoron wanka.
Dole kuwa.
Ya ki in wannan Hajara! Hajara! Ya ki zo da Allah.
Ha? Gaskiya mana. Ina
Ta fi komai sauƙi. Wannan maganar da kai ta fi komai sauƙi. Dan ni ₦10,000 ta fi min wannan sau 30. Ɗauko gyalanki da Allah ki bi tsoho. Gata, gata nan. Ɗauko gyalanki ya fa ki bi tsohon ki.
Ga gidan lafiya.
Haka kurin.
Kin ga. Kuma ciki, kuma ciki. Kwa kuma ɗaki.
Wallahi ba zan biya 10,000 nan ba. Ba ni da ita.
Allah baka haƙuri.
Amin amin. Dan na gan ban maka dalla dalla ba, ba za ku gane me nake nufi. Haka kurin ₦10,000 nan fa. Kaga wannan 10,000 sai ta shekara sama da 50 a guri na ina juya ta.
Shi ko tsoho ko yau ko gobe a iya a fasa ko.
Wannan kuma ya rage naku.
Allah so.
Ya rage naku. Ka sa a rataye shi akan 10,000. Ka sa a rataye shi akan 10,000.
Aiki addu'a ranar ta.
Allah ya kai mu.
Yawwa, ko ba ki
So kai.
Saboda kwana biyu in mutum ya yawaita zuwa shi ki ga irin wanda ba sa son abubuwan shi ki ga suna shigo da
Kai! Waye baka izini ka zo nan ka zai?
Ba da izinin ka.
Wace ce? An gaya maka ita ba ta da wanda ya isa ya gaya mata? Ke ce kika gayyato min shi ba? Wallahi! Wallahi! Sai dai wata kana.
Menene wai?
Gafara, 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 gafara.
Mene wai?
Gafara uwar gida.
Mai gida, kai kullum kana cikin gudu da yara a
Taimaka min ki matsa mu buge yaran nan. A ce yaran nan su rinka tara min mutane wannan an haƙiƙice a jikin katanga ta za karya min katanga. A sani kisan kuɗi ban shirya ba. Yaran nan fa dududu shekarar su 13 uku fa. 12 zuwa 13. So nake so sun shekara 30 30. Sai na ce a kawo min maneman su sai na aurar da su.
30?
30. Wannan ƙa'ida ta ne. Domin na tanadi abin da zan tunkari bikinsu. Zan aurar da su.
Kai ne ma zaka ce a kawo maka manema ba ma maneman ne za su zo ba.
Wannan gaskiya ne. Ni zan ce a kawo Yaran nan ne suka mai da ni tsohon kwatance.
Wa me yake faruwa?
Sun tara min an haƙiƙice a jikin katanga ta kwar gida. Har wani da wani karkaciya zai karya min katanga.
To ya kake so? Ya kake so su yi?
Sai sun shekara 30 30.
Shekara 30?
30.
Mu a shekara nawa ka auro mu? Ba su ba cewa ne a shekara 11 ka auro ta.
Ke gafara nan. Rinto aka yi min wallahi. Dan na yi tunanin irin 31 nan ko irin 29 ko da 8. Zan aure ta.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Au, ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shikenan. Ke ce kika wannan ke ce uban yaran nan ko kuma ni ne ubansu?
Kai ne.
To in dai ni ne babansu.
Ko kara na je ba za a ƙetara min ba.
Ta ija.
Wannan din na janyo kaina. Wannan din na janyo kaina. Inda Allah ya sa ɗaya na wura cikin ku da na samu sauƙin wannan bala'in. Da wannan kisan kuɗin.
Yanzu ba sai ka san nayi.
Da na sani wallahi ɗaya zan aura wallahi. Saboda haka da yanzu ma zan wannan zan fita kwar gidan kafa tsiri. Gafara, gafara, gafara. Na yi fanna cewa gafara ko taran ba ta gafara zan fike wallahi.
Gaskiya mai gida baka kyautawa. Dafa su zamu yi mutum a cikin gida? Dafa su zamu yi? Ha, kai baka zuwa zance da gun mata?
Ina magirbin na ita da Allah.
Wa za ka girbe?
Magirbi na.
Siya ta zambale da ruwa.
Na ga wanda zai Zo mun kwar gida.
Da me kama? Shi kenan saboda son kuɗi.
Na gani.
Yara ma ba za ka aure da su. To kuɗi za ka yi da su?
Na kina aure da su.
‘Ya'yan sama ba su koshi ba. Bai bai Ko ruwa na sha halinsa kuyo duba.
Wannan sai addu'a.
Marowaci bai yin riba.
Ina wani da a'a kana kallo na ta kuka shi.
Ga nan, ga nan, ya baba.
Wannan rago bakin abin da ya kama don Allah a yi ƙoƙari saboda kuɗin da ke. Eh, ko duk inda ka je ba sai ka je wurin sarkin tuke ba. Ba sai ka je wurin sarkin tuke ba.
Ba sai an je ba ko ta wajen wannan koshoni mai nama ne zan iya zuwa wajen shi.
Ka je wurin ko sulo.
To ba
Eh, ko wurin sulo ko ɗan shi ne mai siya da daraja.
To ba matsala, kamar nawa za a ɗan sallama?
Ka ga ragon nan?
Eh, na gan
A haka dai. Ka san da ya wuce 25. To ba ka ga kai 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 ba ta da akwai magana a baya.
Yawwa, abin da nake so in ji kenan dama ni.
Wannan duk abin da aka samu kai ƙoƙari saboda kuɗi nake so. Amma duk halin da ake ciki kada ya ai ƙasa da 10. Daga 10 zuwa sama.
Amma zan ɗan iya ɗora na wani na
Ba ɗorin nake gudu ba, ɗorin da zai tafi nake so. Kar ka ɗora wani abu da yawa. A damun da rago.
Ba matsala, ba matsala, ba.
Kar ka ɗora wani abu da yawa.
Ba matsala, ba matsala.
A komin da rago.
Ba matsala.
Samu Alaji ɗan yaro. Shi ne kuɗi na nan.
Tsalle ma yake da alama baya son barin gidan nan.
Eh, a ya bari.
Mun fi son kuɗin.
Ka yanka ta nan ba sai ka bi ta ƙofar gidan Alhaji Zumbul ba. Yi ta nan. Ina fa jiran ka fa.
Ba matsala baba.
Lalatacce za ka akwai kuɗin hukumarsa shi zai je ya ce an taya a zuwa ta fama da shi. Dole ai fitina ke. Allah mai iko. Allah mai dawo da abin ya bace kawo maka kayan har gida.
Kaga duk nan fa da in na zo to nan gwazar mun nan sai in cika kwano. Kaga da an tone gwazar mun nan. Wala itace ne. Ba gwazar ma. Zazzaɓi yayi yawa gari wanda kaga ba gwazar ma.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa da ka rabo
Hai yaro dan samari zo.
Ya had.
Ya kake?
Ya had.
Ga ka da wani kyakkyawan rago. Wannan na kiwo ne.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi ya ka gan shi mai lafiya ma kuwa.
Wannan wannan kyakkyawa ne.
Mai lafiya ma kuwa.
Wannan kwakwara ne wannan.
Dan dai wajen namu ne ba kiwo ma.
Wannan ya samu dusan gero.
Zai ɓaɓa.
Ka san wani abu?
Sosai. A'a, Sosai ma kuwa.
Na sayarwa ne ko? To zan yi maka mai kudungurin haihuwa da hanji.
Aha.
Zan yi maka tsabar tantaga tsurar ciniki. Zan baka ₦10,000.
A ya fi Ya fi 10,000.
Tsabarta. Ba na son wasa. Na saya 10,000.
Ya fi 10,000 na dama.
To je ka.
Ka dai ƙara da wani.
Ai je ka tunda baka sallama.
A'a, ka dai ƙara da wani abu.
Yaro, yaro, ina raba ka da kaya.
Amma rago ne mai lafiya. Rago ne mai lafiya.
Je ka Je ka.
A'a, ai ka dai ƙara da ya haci. Wanda ma suka da ko da yake kar ka siya ma. To. Bari in je wajen waɗanda suka fi ka kuɗi. Kai da kake tutiyar kai kana da kuɗi, bari in kai waɗanda suka fi ka kuɗi su siya su bani.
Ƙarya kake wallahi.
To ina kake da shi?
Kai, bari ka jin gaya ma.
Inda kana da shi ai za ka siya rago.
Ka ganni nan? Idan kana jin tsohuwar dukiya.
Ina ganka?
Tsohuwar dukiya ce ni da kake kallo na.
To ai ni ban ganta
Attajiri ne ni cikakke. Tsabar iya taku ne.
To ai ni ban ganta ba ne.
Jarmiya ce ni wallahi kashe kuɗi.
To ka sai ragon nan.
Na sai ragon ka ₦15,000.
Ya fi 15,000.
Na saya 15 ɗin.
Ya fi dubu goma sha biyar.
Je ka yaro.
Yaro man kaza da ya jira na narkewa yake.
To ba za ka ɗan yi kira na ba ne?
Na kirawo ka.
Ai sai ka ɗan yi kira na.
Na kira bai zama lalle ka ansa ba.
A'a, zan ansa.
Ka sayar 15 Wallahi ba zan ƙara ba.
Dan Allah ka ɗan ƙara wani abu sai ka ɗan
Wallahi tallahi ba zan ƙara ba. Na yi iya matuƙar Ga kwanan yunwa.
Wannan shine ga ƙoshi ga Zo ka bayar.
Ka sallama?
Na sallama.
To ka san da yake ni bana ba da kuɗi da rana, ballantana kuma kuɗi wannan masu yawan gaske. Bayan sallar isha'i ka same ni kwar gida. Idan farin wata ya fito, kar ka zo magana cinikin fito da kuɗi. Idan gari ya bakin duhu haka nake so Allah ya maka albarka sai ka zo. Wannan shine ka'ida ta.
To zan tafi da rago.
Hmm?
Zan tafi da rago bayan sallar.
Je ka da ragonka. Je ka da ragonka.
Ban gane in je da ragona ba.
Bayan sallar isha'i sai ka kawo min kwar gida sai in baka kuɗi.
Yawwa, ai abin da nake so in ji kenan dama.
Na amince, na amince.
Yawwa. To maganar la'ada fa.
Na amince. Bana ba da la'ada. Duk lokacin da na yi cinikin harkar gyaɗa da auduga ni bana ba da la'ada. Don akan la'ada sai na fasa ciniki. Haka nake.
Gaskiya ni kaina akan wannan rashin la'adan nan za a iya fasa cinikin nan.
Ko kuma in ka fasa la'ada shikenan sai in daina noma ko sai in daina ƙirga kuɗi ko sai in kori iyalina. Je ka da shi. Je ka.
Ba matsala, bari zuwa dai bayan sallan magariba.
Ka lamunce kenan.
Ba matsala.
Yaro ya gane gaskiya.
Ba matsala.
Yaro ya gane gaskiya.
Ya Hajj.
Na gode ma.
Mai kuɗin ƙauyen nan.
Jai, wannan rago da mai iki.
Sosai ma kuwa.
Wannan da Allah zai maka arziki ka samu wannan ai maka sala sala.
Kai ta gungungura.
Ai maka suyar kalwa ka samu wannan ka samu zaure mai duhu an yi ruwan sama an ɗauke karakuye.
Iyaka kan nan ma ya ishe ka kai ta gwagura.
Na gode, na
Kace in an yi sallan magariba.
Sallar isha'i sai ka samu kwar gida.
Kace kuma magariba.
Sallar isha'i nake.
Idan wata ya fito.
Eh, kar ka zo saboda na fi ɗaukar duhun gari.
Kai, wannan mutumin jarababban son kuɗi ne da kai.
Yaro.
Jarababban son kuɗi.
Ga wannan yaro.
Wato baba na je da rago. Na ɗan fita ta nan baya wannan baya na yi ta samun mutane ma wasu suna ɗan ta taya min ragon nan to ta da aka riƙe mini bai mun ba.
Don Allah kaga kana ɓata mana lokaci, ina ruwana da wani sabon mai nama ko abin nan. An sai da rago ko ba a sai da rago ba?
A ragon tuna an riga an sai da shi.
To kaga kana ta wani magana.
Ai yanzu labarin nake so in baka yadda aka yi.
Ba ni kuɗi sai ka bani labari in ina so in ji. To
Amma dai gama baka labarin sai in miƙo maka kuɗi ka gani ko?
Sai ka yi.
Su dai kuɗi. To ana ta dai ciniki, ana ta yi, ana ta yi, na gaya ma na ci wahala wajen yin cinikin wannan ɗin. Ka gansu ga kuɗi an sai da rago. Rago dai an sai da shi ₦15,000. Da ƙyar aka samu aka.
Take ka yanzu kanka bai da ni wani wawa ban na ruwanka.
Kai ma dai Alhaji haka dai kuke. Duk jarabar son kuɗi ne da ku.
Yanzu dai abin da za a yi uku.
Ba Alhaji. In yi cinikin ₦15,000 ka ɗauki 500 ka bani.
In tambaye ka don.
Duk wahalar da na sha.
Za ka yi shiru ka ji abin da zan faɗa ko kuwa?
Ina jin ka.
Ka ɗan yafa naka ko baka ɗora ba?
Wallahi, wallahi, wallahi Alhaji ko ɗaya ban ɗora ba. Yawwa.
To sa su aljihu.
Ai kaga hakan zai ɗan Kaga sai mu je da ni da yaron nan.
To ai dai shikenan ko? Kaga ba abin da rage don Allah ka tashi ka tafi.
Ka san shi ɗan sigari ne mu.
To To ku je ku.
yana shan sigari. Idan ya sha sigarin nan ya zo sai ya ta bambami a kai.
To
alaikum dan shaye shaye ne.
Ya wani ina ba ni malam a'a. Ba ni.
Kai ne ne?
Ni ne dai ni ne.
Ya wani?
In Allah amsa addu'a ka yi ba abin da ba za ka samu ba na alkhairi.
Kuɗi ga su.
Yawwa. Alhamdulillah.
Yanzu kake so ne?
To ai abin da ya kani kenan malam.
Oh.
Addu'a ta ce Allah ya amsa.
Haka ne. To, yanzu kana son kuɗi. Ne da babban abun magana a nan gurin ka aure. To su kuɗin nan. Ka cire naka in cika ka bani nawa.
Sake tusa ka gani.
Nawa ne ne?
Nan babu guda biyu.
Ana?
Eh.
To riƙe. Sun cika?
Sun cika daidai.
Yawwa, kuma ni kaga wannan kuɗin ba wani amfani da za su yi.
Eh.
Saboda abun ma da zan yi da su na riga da na yi na ya wuce, dan dai kawai hakki na ne na ga ya kamata in karɓa.
To kawo su mai da su cikin uwa.
Ba komai malam, ba komai. Ba komai malam. Komai. Wannan ma Allah Ba komai.
To ka yi haƙuri. Wani aka sai aka samu.
Ba komai, ba komai.
Wannan nan da ka gana dan juya da baya, ai ina son kama ruwa ne na gudu. Ba wai gudun ka dai ba.
Bakan da miya zami, bakan da miyar kiɗan aba. Kai busan nima, a tabbas da hali. Ya ka zo da Allah.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa da ka rabo na ka za.
Na ga alamar cewar kai a ragunan ma haɗa mamme ne kai. Ka ga na zuba ma danƙi biyu. In ka ci danƙi biyu nan dusan nan, tunda akwai kowar wake a ciki. Sai na kawo maka ruwa kan gudu kana sha. Idan Allah ya kai mu goma sai in zuba ma danƙi biyu in kawo maka ruwan tsagwaro ko ruwan tsamiya. Idan na biya ta wannan ragon sai ka ci dusan da sai na kai ka kasuwa ko rabi ba za ka ba. Wannan ragon.
Zumbala kakan
Wannan ƴan tsaki, wannan ƴan tsaki.
Ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin ruwa da ka rabo na ka za ka ci.
Ya aka yi?
Daman zuwa ne na baku haƙuri domin ina gida na ga kamar ran baba ya ɓaci bayan da na saba ganinsa ba. Ina gida can sai ga malam. Malam ya zo ta inda yake hawa ba ta na yake sauka ba. Ta inda yake hawa ba ta na yake sauka ba. Dan Allah ku yi haƙuri gwaggo. Ki bai wa baba haƙuri. Duniyar nan fa ta Maliki wa Madina fa duk ɗan da yake so ya gama da duniya lafiya to sai ya bi iyayensa.
Kaga, da Allah dakata.
To.
Duk ɗan kirki ya guji zuciyar iyayensa ko ya guji zuciyar surukansa. Domin yanzu ɓacin ran sirikinka shi yasa ma ka gane cewa abin da kai baka kyauta ba ka zo ka ba da haƙurin. A'a, kana fa jin zancen nan. Sai da malam ya nuna mai ɓacin ransa sannan ya zo ya ba da haƙuri sannan ya gane ma bai kyauta ba.
Wani yanzu ba haka ba. Shin ya samu kuɗin ne ka kawo koko ya ake ciki? An samu kuɗin ne?
Eh, ka san da yake ba kuɗin. Idan da kuɗin nan babu abin da zan yi da su zan ɗau 10,000 nan bayar. Wallahi tallahi ba kuɗin nan sama da ƙar.
To yanzu tunda ba a samu kuɗin ba za a samu abin da zan sai ɗan naman gashi.
Ka san da yake ina ta ba da shawara ba kwa ɗauka. Yanzu kin ga maganar naman nan da igwagwa idan Allah ya sa kika samu tsabgar kanya ko wata dorina. Nan ɗin nan kin san da yake jangwala gwada suna bin irin bakin kwano. Kina laɓaɓawa da kin laɓaɓa kin rakaɓa kin samu jangwala gwada kin kela masa dorina zai faɗo. Idan kika samu kalwa kamar rabin kwano sai ki gyara wa baba. To in dai ko maɗace ta nama ya samu jangwala gwada zai tada ita.
Kai? Mahaifin naka ya ce yana son ya ɗan ci nama ya ɗan ji galmi a bakinsa ka ce amma ko kadangare. Kana fa jin zancen nan mai gida. Wai a make ma kadangare kamar mai tarin shiƙa?
500 ko 200 ba ka da kuɗi a wurinka.
Ko ₦10 bana magani. Rabon da na kama ₦10 yau kwana 13 kenan.
Yanzu kai haka ka zo gidan nawa ba ka da ko titi.
Wallahi ban zo da kokobo ba. Idan na zo da wani abu baba ai ba zan ɓoye ba. Wallahi tallahi bana maganin kokobo.
Allah ya kyauta.
Amin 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 amin. Shikenan.
Amma ka daina yawo ba kuɗi.
Ba komai. Bismillahi kuɗin mutane. Bismillahi rahmanir rahim kuɗin mutane.
Kuɗin mutane?
Tsiya ta zambale da
Wallahi kuɗi ne na mutane kaga sai abin nan. Shikenan.
Allah Ga guda nan ga wata guda ɗaya ko?
Na bar ku lafiya. To.
Ko ka duba.
Na.
Abin da ya faɗo shi ka ɗauka do Allah jika.
Shikenan na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Allah ka shirya.
Allah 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 ka shirya mana. Tun ashe kin ga da kuɗin jiki.
Haka nake so. Haka nake so malam.
Amma sun faɗo ya ce wai kuɗin mutane.
Kuɗin mutane. An ce zancen nama ya ce a noke ma kadangare.
Da yake shi da ƙadangaren muka ci da shi.
Shan